Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sarkin Kano na 16 Muhammad Sanusi na biyu ya yi muhimmin kira ga ministoci da hadiman shugaban kasa. Da wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da tsarin mun daura. Sarkin Kano na 16 Muhammad Sanusi na biyu ya ja kunne ministoci da hadiman shugaban kasa. Sanusi na biyu ya gargaɗi ministoci da hadiman shugaban kasa da su guji zama masu yi masa kirari, maimako su ba shawaran gaskiya da za ta taimaka wajen ceto tattalin arzikin kasa. Jaridan Vanguard ta ce Sanusi na biyu ya yi wannan gargaɗi ne a ranar Litinin a Abuja yayin taron Export Global Think Tank Leadership Conference da aka kaddamar da wani littafi. A wajen taron, Sanusi na biyu da Atedo Peterside sun tattauna kan manufofin tattalin arziki, kalubalen shugabanci a Najeriya. A cikin jawabin nasa, Muhammad Sanusi na biyu ya ce matsalar shugabanci a Najeriya tana karuwa ne sakamakon son kai. Saboda waɗanda ke faɗin gaskiya ana ɗaukar su a matsayin makiyan gwamnati, shugabanninmu suna saurari waɗanda ke faɗa musu abin da suke so ne kawai. Najeriya tana da masu yi wa gwamnati kirari da yawa, duk wanda ya faɗi gaskiya ana ganin shi a matsayin maki, in ji Sanusi na biyu. Ya soki ɗabi'ar yawan yabon shugabanni a tarukan gwamnati, yana mai cewa wannan halin yana hana faɗin gaskiya da ci gaban ƙasa, kamar yadda yake a jaridan Punch. Idan ka shiga wurin taro kuma shugaban ƙasa yana nan, abu na farko da mutane ke faɗi shine, "Mai girma shugaban ƙasa, muna godiya da jagorancinka. Allah ya albarkaci Najeriya ta hanyar sanyawa ka zama shugaban ƙasa." Lokacin da suka gama wannan yabon, shawararsu kawai za a ɗauka. Amma idan ka faɗi gaskiya kuma ka nuna kuskure, sai a ce kai abokin gaba ne. Shi yasa ake ɗaukar mutane irinmu da Atedo Peterside a matsayin makiyan gwamnati, saboda mutane ba sa son gaskiya, in ji Muhammad Sanusi na biyu. Ya yi kira ga ministoci da hadiman shugaban ƙasa da su mayar da gaskiya da amana gishin ƙasa aikinsu, yana mai jaddada cewa makauniyar biyayya da kirari ga shugabanni na cikin manyan matsaloli da ke hana Najeriya ci gaba. Waɗanda ke aiki tare da shugaban ƙasa ba amfanin su ba ne idan suka zama masu yi masa kirari. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.